Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa mabiya wannan channel albarka na Rasul Update, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wani update mai matuƙar faranta rai, inda za ku ji haɗin gwiwa ko kuma haɗin bakin da ƙasar China da Rasha suka yi domin taimaka ma ƙasar ta Iran da manya-manyan kayan aiki, musamman na air defense system wanda ake amfani da su ta wajen kakkaɓo manyan jirage na sararin samaniya. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan abin farin ciki ne, mun yi matuƙar jin daɗi da haka. Sannan kuma cikin update na gaba za ku ji yadda Iran take ƙara ci gaba da lugudan wuta ga ƙasar ta Amurka, inda ta ɗaya ɓangaren kuma ƙasar Lebanon tana nan ita ma suna ɗauki ba daɗi da ƙasar Yahudawan nan. Abin da ke faruwa a nan shine kowa ya san dalilin da ya sa, musamman a ce mabiya wannan channel da kamar yadda nake kawo muku update akan abubuwan da ke faruwa na yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila. Kun ga abin da ya biyo kwanan nan ranar Sallah, abin da ya faru da ƙasar ta Iran daga wajen Amurka. To fa daga nan fa shine fa har yanzu fa Iran take ramuwar gayya, kuma kowa ya san ramuwar gayya ta fito gayya zafi. Alhamdulillah, ba ƙaramar karɓan kashinta ƙasar Amurka ta yi a hannu ba. Wannan mu abin farin ciki ne, abin alfahari ne gare mu. Sannan kuma za ku ji daɗin daɗawa yadda shugaban ƙasar Amurka ya fito yana ta cece kuce, yana surutu akan cewar Iran ta karya alkawari, saboda mara kunya ne shi. Kowa ya san shi ya karya alkawari ba ƙasar Iran ba, amma ya zo yana complain akan cewar ana maganan sulhu amma Iran ta zo ta fara farmakarsa, inda yake neman tallafin wasu ƙasashe da su taimaka masa da kayan yaƙi domin ci gaba da farmakar ƙasar Iran. Amma insha Allahu Rabbi ba zai samu abin da yake buƙata ba, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa mabiya wannan channel, ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sabu-sabon update, musamman a daidai wannan lokaci da muke matuƙar jin daɗin yadda Iran take farmakar ƙasar azzalumai maha'inta marasa tsoron Allah, wato ƙasar Amurka. Allah ba mu nasara, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, Iraniyawa sun ƙara sai da hali. Wato ƙasar Iran ta ƙara kakkaɓo wani jirgin ƙasar Amurka ƙirar MQ-1 yau ɗin nan. Wato a halin yanzu abubuwan sun haɗe ma ƙasar Amurka kashi biyu. Ana can ana lugudan ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, ita kuma ƙasar Amurka ita ma tana kwasa ba daɗi a hannun ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ɗazu na kawo muku rahoton cewa mutanen Lebanon suna can suna kai hari zuwa ƙasar Yahudu. Ita kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Amurka tana turo sojojin leƙen asiri da sojojin jiragen yaƙi da makamai, sannan tana harbo makamai a base base ɗinta da suke yankin Larabawa. A halin yanzu ina tabbatar muku da cewa an yi wani bincike da aka gano cewa har yanzu akwai ragowar sojojin ƙasar Yahudawa cikin ƙasar Dubai, wato cikin haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato United Arab Emirates, akwai sojojin Yahudu ciki. Me ya kai sojojin Yahudu zuwa ƙasar Dubai? Dalilin da ya sa sojojin Yahudu suka je ƙasar Dubai shine wai domin su kare wato Iron Dome ɗin da ƙasar Yahudawa ta samu ƙasar Dubai domin kare ƙasarta. Lokacin da ake wato neman yarjejeniyar tsaro, ƙasar Yahudawa ta ƙulla alaƙar yarjejeniyar tsaro da ita da ƙasar Dubai, wanda har a wannan lokaci ne wato ita ƙasar Yahudawa ta je ta sama wato ƙasar Dubai air defense system ɗinta mai suna Iron Dome, wanda kuma sojojinta ma suna lura da shi. To lokacin da aka je ana wannan yaƙi a halin yanzu, tun yaƙin da aka yi kwanakin baya, wato sojojin ƙasar Yahudu suka je ƙasar Dubai domin kare wannan wato na'ura ta ya kare hare-haren sararin samaniya Iron Dome, kasancewa abu ne mai matuƙar tsada, sannan kuma yarjejeniyar kuɗaɗe ce da dama tsakanin wato ita ƙasar Dubai ɗin wato da ƙasar Yahudawa akan tsaro, wanda shine yasa suka samu wuri suka yi zaman dirshin a ƙasar wato a Dubai a halin yanzu. A takaicen taƙaice muku magana, akwai sojojin ƙasar Yahudu a cikin ƙasar Dubai yanzu haka, wannan da hujjoji da dama. To wannan abin shi yasa yaƙin da ake tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka ba zai kawo ƙarshe ba, saboda ita ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suna amfani da base base ɗinsu da ke ƙasashen Larabawa domin kaima wato ƙasar a Jamhuriyar Musulunci hari, wanda yanzu haka Wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kai har-hare zuwa Bahrain, wanda zan kawo muku rahoto a bidiyon ƙasa. Wato bidiyon da saki daga baya zan kawo muku rahoton har-haren da ita Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan ƙasar Larabawa da take makwabtaka da ita a halin yanzu. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci tana samun nasarar kama 'yan leƙen asiri, kakkaɓe jiragen soji, sannan da kuma kai har-hare su lalata na'urori da kuma jiragen ruwan ƙasar Amurka da suke yankin Larabawa. Saboda haka ba abin da zamu ce ma Allah sai godiya. Allah mun gode, Allah mun gode. Allah ka ci gaba da daga Jamhuriyar Musulunci, ka ci gaba da ba musulmi nasara. Allah ka ci gaba ba ƙasashen Larabawa haɗin kai tsakanin su domin su kare duk wata zuwa za su da ƙasashen Yahudawa. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin kun ji daɗin nasarorin da wato mujahidanmu suke samu a halin yanzu ko kuma yaya? Sannan ku sa mu ra'ayi a comment section idan har kuna jin daɗin yadda ƙasar Jamhuriyar Musulunci take ci gaba da kai narkon azaba zuwa ƙasashen Larabawan da suke taimaka ma wato ƙasar Amurka da ƙasar Yahuda ta Isra'ila. Allah ya samu dace, na gode.
Kafofin yaɗa labarai da dama na ƙasar Amurka, ciki har da New York Post, sun tabbatar da cewa hare-haren da ƙasar Iran ta kai sansanin sojan Amurka da ke Kuwait a birnin Kuwait City ya halaka akalla sojoji guda uku, sannan ya jikkata akalla ana maganin sojoji za su kai mutum 27 a nan ƙasar Kuwait ɗin. Wato a shekaran jiya ƙasar Iran ta ƙaddamar da wasu hare-hare a kan rundunar sojojin Amurka ko kuma sansanin sojan Amurka da ke Kuwaiti, bayan ƙasar Amurkan ta ƙaddamar da wasu hare-hare a yankin Bandar Abbas da ke kudancin ƙasar Iran, kuma wanda yake gaɓar ruwa ne inda akwai sojojin ruwa na ƙasar Iran da ake zargin sojoji aƙalla mutum uku ko huɗu sun mutu, kuma an lalata wani ajiyan makamai na ƙasar Iran, wanda ita Iran ɗin ta yi ne yanzu na mai da martani akan abin da Amurka ta mata. Kafofin yaɗa labarai na Al Jazeera da su Almayadin, na ga CNBC na Amurka ita ma ta wallafa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku bada akan wannan rigingimin? Mu haɗu a comment section. Kafofin yaɗa labarai da dama na ƙasar Amurka, ciki har da New York Post, sun tabbatar da cewa hare-haren da ƙasar Iran ta kai sansanin sojan Amurka da ke Kuwait a birnin Kuwait City ya halaka akalla sojoji guda uku, sannan ya jikkata akalla ana maganin sojoji za su kai mutum 27 a nan ƙasar Kuwait ɗin. Wato a shekaran jiya ƙasar Iran ta ƙaddamar da wasu hare-hare a kan rundunar sojojin Amurka ko kuma sansanin sojan Amurka da ke Kuwaiti, bayan ƙasar Amurkan ta ƙaddamar da wasu hare-hare a yankin Bandar Abbas da ke kudancin ƙasar Iran, kuma wanda yake gaɓar ruwa ne inda akwai sojojin ruwa na ƙasar Iran da ake zargin sojoji aƙalla mutum uku ko huɗu sun mutu, kuma an lalata wani ajiyan makamai na ƙasar Iran, wanda ita Iran ɗin ta yi ne yanzu na mai da martani akan abin da Amurka ta mata. Kafofin yaɗa labarai na Al Jazeera da su Almayadin, na ga CNBC na Amurka ita ma ta wallafa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku bada akan wannan rigingimin? Mu haɗu a comment section.
A daidai lokacin da cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Amerika da Iran yake cikin rashin tabbas, manya-manyan ƙawayen ƙasar Iran guda biyu, wato ƙasar China da ƙasar Rasha, sun fara shirin samarwa da ƙasar Iran manya-manyan ababen kariyar sararin samaniya irin na ƙasashensu, wato Air Defense System. Air Defense System ɗin da sun ka haɗa da Manpads, SAMs da kuma MQ-9. Ba iya nan ƙasar China da Rasha za su tsayawa ba. Ƙasar China da Rasha sun ce za su samarwa da ƙasar Iran jirage masu saukar angulu masu matuƙar haɗari, sannan kuma za su inganta makami mai linzami na ƙasar Iran domin kai farmaki ga abubuwan kariyar sararin samaniya na ƙasashen yamma da kuma gurare masu muhimmanci. Wannan fa a daidai lokacin da ake ƙoƙarin cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Iran Su kuma waɗannan manyan ƙasashe abokan ƙasar Iran suka fitar da wannan sanarwa, suka nuna buƙatar su na ƙoƙarin samarwa da ƙasar Iran manya-manyan ababen kariyar sararin samaniya waɗanda Iran ba ta da irin su a kwanakin baya. Yanzu suke ƙoƙarin samarwa da ƙasar Iran da su domin ta dinga kare kanta da hare-haren ƙasashen yamma. Me kuke tunani? Wannan wani labari ne, wannan wata alama ce wacce take nuna anya anya ko za a cimma wannan yarjejeniya, kamar yadda masana da masu hasashe da dama suke tunanin cewa wannan yaƙi zai iya ɗaukar tsawon shekara guda ana yin sa. To a daidai wannan lokaci kuna ganin cewa za a cimma wannan yarjejeniya, kamar yadda Donald Trump kullum sai ya ce ya kusa kai ƙarshen yarjejeniya da ƙasar Iran, ya kusa cimma yarjejeniya da ƙasar Iran, amma har yanzu ana ruwa? To kuna ganin cewa wannan alama ce ta komawa yaƙi? Duba da su ƙasar Rasha da China suna da idanu ta kowane fanni, sun san wainar da ake toyawa, sun san makircin da ake kullawa. Kuna ganin cewa suna hasashen cewa Amerika tana shirin ƙara ƙaddamar da hare-hare akan ƙasar Iran ne yasa suka yi wannan yunƙuri, ko dai suna dai ƙoƙarin yi ne domin su sake tsoratar da ƙasar Amerika don ta kama jikinta? Me kuke tunani?
To jama'a, ran maza ya ɓaci. Ƙasar China da ƙasar Rasha sun sha alwashin za su ba wato ƙasar Iran tallafin wato na'urorin kare sararin samaniya na MANPADS da SAMS da kuma HQ9 a 'yan gaban nan da ake ciki a halin yanzu, biyo bayan rikicin da ya ƙici ya canyewa tsakanin ita Iran din da ƙasar Amurka. Wannan matakin da ya biyo bayan yunkurin da ƙasashen duniya suke na daƙilewa tare da kawo wato sasanci tsakanin ƙasar Amurka da kuma Jamhuriyar Musulunci akan faɗan da suke na sama da kwana 80 suna ligidan wuta, haɗin gwiwa da wato sasanci ko kuma a ce tsakaita wuta. Wato kowa ya sani cikin kwana 80 da suka wuce an yi yaƙi, sannan kuma an tsakaita wuta a ciki. Duk da kwatsam ranar 9 ga watan wato Zulhajjin nan da muke ciki, ranar Jajibir kenan, ranar Arfa, ƙasar Amurka ta sake kai wasu hare-hare a wasu yankuna na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, musamman ma a tashoshin harba makamai masu cin dogon zango da suke kudancin ƙasar ta na martani, wanda har suka lalata jirage marasa matuƙa na ƙasar Amurka da kuma sansanonin sojoji da suke yankin wato Gulf. A halin yanzu ƙasar Rasha da ƙasar China sun ce za su miƙa ma wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran wa'innan makaman masu kakkaɓo hare-haren sararin samaniya ƙiran MANPADS da kuma SAMS da kuma HQ9, wanda za su yi amfani da shi domin ci gaba da tara tarzoma da hare-haren da ita ƙasar Amurka take kaiwa a yankunan na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Yanzu da in taƙaice muku magana shine, tunda har sulhu ba zai yiwu ba, sannan Amurka tana amfani da duk wata damar take da ita domin ƙara ta'azzara wannan rikici da tashin hankali da tarzoma, to su kuma ƙasashen makota sannan kuma masoyan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wa'inda su ne a halin yanzu suke zama abokanai na kud da kud da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To amma sai dai ƙasashen duniya suna ganin cewa a tallafa ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wannan gaba, idan dai har ƙasashen suka yi, to zai jawo masu hushin Amurka ƙari akan wanda yake kansu. Dama dai ko a yaƙin kwana 12 da aka yi tsakanin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ƙasar Amurka na shekarar ta ƙare, wato Amurka ta ƙaƙaba ma ƙasashen da suka taimaka ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ko kuma ta yi zargin cewa sun taimaka ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, takunkumi ko kuma a ce haraji, wanda aka ƙara harajin kaso 25 ga ƙasar Rasha da kuma ƙasar Sin. Yanzu dai dama mahaukacin kare Donald Trump yana ƙara cewa duk ƙasar ta taimaka ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci, to zai ƙaƙaba mata tariff wanda zai iya kamawa kaso 25 ko kuma ma sama da kaso 50. A halin yanzu ƙasashen guda biyu dai ba su da wani zaɓi wanda ya wuce su haɗa ƙarfi da ƙarfe da Jamhuriyar Musulunci domin su yi saving kasuwancin da ke tsakaninsu. Kasancewa a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana hitar da iskan gas na LNG da CNG, sannan kuma da albarkatun man fetur zuwa ƙasar China ta hanyar dabara ta sufuri ta jiragen ƙasa, ba wai ta jiragen ruwa ba, saboda barazanar farmakin ƙasar Amurka a cikin teku. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan agaji da ƙasashen Sin da kuma ƙasar Rasha za su kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba zai ƙara shafa musu kashin kaza ga ƙasar Amurka ba? Sannan kuma wani alfanu ne taimakon zai ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci? Mu haɗu ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Wato ƙasar Saudi Arabia ta yi fatali da buƙatan ƙasar Amurka, bayan ƙasar Pakistan ita ma ta yi fatali da buƙatar Amurka na tilasta ma ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen Musulmi wurin yin sulhu ko yarjejeniya Ko ƙulla alaƙa da ƙasar Isra'ila. Wato akwai wani tsari da shugaba Trump na Amurka ya kawo wanda ake ce ma Abraham Accord. A farkon mulkin shi na farko ya yi ƙoƙarin sulhunta Isra'ila da sauran wasu ƙasashen musulmai da dama da aka mai da hudun jakadanci da kasuwanci da suka yadda ma wai ƙasar Isra'ila ƙasa ce. To yanzu ƙasar Saudi Arabia, ta hannun ministan harkokin wajen Saudi Arabia, ta yi fatali da buƙatar shugaba Trump. Ta ce yadda da ƙasar Isra'ila da Saudi Arabia za ta yi sai dai in abu guda ɗaya ya faru, shine an ayyana ƙasar Palestinu, an ba ta ƙasa mai 'yanci kamar kowace ƙasa a duniya, kuma Isra'ila ta daina shiga harkokin wannan ƙasan, to shine za su amince da ƙasar Isra'ila. Ma dama haka bai faru ba, Saudi Arabia ba za ta taɓa amincewa ko yadda ko sanin ma cewa Isra'ila na nan a doron ƙasa ba. Wannan ba ƙaramin ci baya bane ga shugaba Trump na Amurka, ba ƙaramin kware masa baya suka yi a wannan al'amarin ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗin shi, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Isra'ila da Saudi Arabia? Shin su dawo a zo a ƙulla alaƙa ko kowa ya ci gaba da zaman shi? Ma'ala comment section.
Iran ta kai hari ƙasar Kuwait. Labari da ɗumi sa. Wato hukumomi a ƙasar Iran sun tabbatar da kai hare-hare ƙasar Kuwait. Iran ta tabbatar da kai hari a sansanin sojojin sama da aka fi sani da Ali Al Salim Air Base da yake Kuwait. Wannan dai ya biyo bayan wasu hare-hare wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta aika zuwa ƙasar Kuwait, wanda akalla an tabbatar da cewa an harba wato makamai masu cin dogon zango da dama waɗanda ba su iya kirguwa. Daga cikin makaman da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta harba zuwa ƙasar Kuwait kuma akwai hatsararin makamin nan, wato mai cin dogon zango a sararin samaniya, aka fi sani da Fatah. Kowa ya san da cewa makamin Fatah makami ne mai matuƙar haɗari wanda ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran take mallaka, wanda take amfani da shi domin kai hare-hare ta sararin samaniya, sannan kuma tare da harbo makaman da aka harbo mata da shi. A halin yanzu dai, wato ƙasar Amurka ta kai hare-hare a yankin Bandar Abbas Airport, wanda shine makasudin kai wannan hare-hare da ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci din take cewa ta kai a matsayin martani. Iran ta kwashe sama da kwanaki 5 tana lugudan wuta zuwa ga sansanonin sojojin ƙasar Amurka da suke yankin Larabawa, sannan kuma da wasu ƙasashen Larabawan ƙashin kansu waɗanda Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin ta tabbatar da cewa suna da muhimmiyar rawa wurin kai harin da aka kai mata a ranar Arafa. Jamhuriyar Musulunci ta Iran tun kamin a dawo wannan yaƙin dai ta tabbatar da ƙasashen Larabawa cewa ko da da tsinin allura ka taimaka ma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ko kuma wato ƙasar Amurka aka kai mata hari, to za ta tabbatar da cewa ta haɗa ka da kai da Amurkawan ta farmake ku. To kenan wannan harin da take kaiwa ƙasashen Kuwait da ƙasashen Larabawa ba zalunci bane, kasancewa ta riga ta gaya musu cewa hakan zai faru. To amma dai a halin yanzu ƙasashen na Larabawa suna Allah wadda da hare-haren da ita Jamhuriyar Musulunci take kai masu, biyo bayan suna cewa ai ba su suka kai mata hari ba. To amma a tsarin doka shine an yi amfani da base base ɗin sojojin ƙasa Amurka da suke ƙasashen su domin kai mata hari. A halin yanzu ne ba a iya tattara sanin koda a ce makami kwara nawa ne ita ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta harba ba zuwa wannan wato airbase ɗin na Ali Asalim wanda yake ƙasar Kuwait ɗin a halin yanzu. To sai dai muna tsammanin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta rubanya farmakin da take yi, kasancewa har yanzu ba a kai ƙarshe ba, sannan ba a tabbatar da yarjejeniyar tsakaita wuta ba tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Hukumomin dukansu suna ikirarin cewa babu wata yarjejeniya ƙasa, kasancewar Jamhuriyar Musulunci ta gaya ma duniya cewa muddin ba a tabbatar mata da tsaro na dindindin ba na ƙasarta, to ba za ta rattafa hannu ga kowace irin yarjejeniya da za ta kawo zaman lafiya tsakaninta da ƙasar Amurka ba a halin yanzu. To sai dai a ɓangare guda, shugaba mahaukacin kare wato Donald Trump yana farfaganda kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin shi da ƙasar wato Iran, wanda har yake tabbatar da cewa Iran ta amince da wasu sharuɗa da ya gindaya mata. To amma kwatsam sai muka ji shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran wato Masoud Pezeshkian ya fito ya gaya ma duniya cewa ba za su rattafa hannu ga duk wata yarjejeniya da za ta ci mutunci ko kuma ta tsawwala ma 'yan ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran ba, ko kuma ta masu wasa ta yi barazana ga rayukansu. Suna na John Tek mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Shin a ganin ku har-haren da Jamhuriyar Musulunci take kaiwa ƙasashen Larabawa a halin yanzu ya yi daidai da tsarin dokokin yaƙi na ƙasa da ƙasa, ko kuwa dai Iran ɗin ta daina farmaka ƙasashen Larabawa haka? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
To jama'a, wuta ka alewa, man gyaɗa ka tuya ƙosai. A halin yanzu Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa bata taɓa kimtsawa ko kuma shirya ma yaƙi kamar wannan gabar da ake ciki ba a halin yanzu. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa bata taɓa shirya ma tarzoma ba da kuma hare-haren makiya ba irin wannan gabar da ake ciki. Sannan ta ce duk wanda zai kawo mata hari a halin yanzu, to shege kafasa. Mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Iranian Army, wato Brigadier General Muhammad, da kuma mai magana da yawun wato ministan harkokin wajen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Malam Abbas Araghchi, wato Ismail Bakhil, sun tabbatar mana duniya cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a halin yanzu ta yi shirin da bata taɓa yin irin shi ba, wato shirin alatsi na uwan mai ƙarya. Sannan sun tabbatar da cewa kowane lokaci a halin yanzu za su ci gaba da mai da martane-martanen hare-haren da ƙasashen Amurka take kai masu a cikin masarautarsu. Sannan kuma za su maye gurbin su da hatsararrun wato martane-martanen wato hare-hare waɗanda duniya bata saba ganin kalarsu ba. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sanar da cewa har yanzu akwai makaman da ta mallaka masu cin dogon zangon da bata yi amfani da su ba a halin yanzu. Sannan kuma farmakin ta nasarin samaniya, kamar yadda duniya ta sani cewa farmaki ne mai matuƙar hatsari wanda kowace ƙasa aka farmaka da shi, to lalle za ta tabbatar da cewa Allah guda ne. Ƙasar Amurka ta kwashe sama da kwanaki 5 tana tara farmake-farmaken da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take kaiwa a sansanonin sojojinta da take yankin Larabawa, sannan kuma da jiragen ruwanta da suke cikin wato Arabian Sea. A halin yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da tabka mummunar ɓanna ga dukiyoyin ƙasar Amurka da jiragen ruwansu wanda suke wannan yanki. To sai dai Jamhuriyar Musulunci ta ce har yanzu bata yi komi ba. Daidai gwargwadon yadda ƙasar Amurka ke kai mata farmaki, daidai gwargwadon rubin wato martanin da za ta ci gaba da kaiwa. Kowa ya san da cewa wato sojojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tun daga Iranian Army, Iranian Navy, sannan kuma da hukumar IRGC ta ruwa da ta sama da ta ƙasa, sun ce sun ɗaura ɗamarar da za su tabbatar da cewa sun mayar da duk wani martani da aka harbo zuwa yankin na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Al'ummar Fasha sun ce suna goyon bayan gwamnatinsu, sannan kuma za su ba gwamnatin su goyon baya duk take buƙata. Kamar yadda kuka sani, kwanakin baya da Amurka take barazanar shafe Jamhuriyar Musulunci ta Iran, al'ummar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun yi tsinke, inda suka hito saman kadarorin gwamnati, tun daga tashoshin lantarki, gadoji, sannan kuma da wurare masu muhimmanci da manyan gine-ginen gwamnati, suka cika su ta yadda koda za a kai farmaki, to a kai akan 'yan ƙasar, ba akan dukiyar ƙasar su ba, domin dukiyar ƙasar su ita ce ƙashin bayan su. A halin yanzu ina tabbatar muku da cewa Jamhuriyar Musulunci duk maganar take yi ba wai ƙarya take yi ba. Ta san abin da ta shirya, ta san abin ta kimtsa, sannan kuma ta san abin da ta tanada a halin yanzu. Babban abin da Jamhuriyar Musulunci ke buƙata shine addu'a, sannan kuma da fatan alkhairi. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku da gaske ne Jamhuriyar Musulunci ta shirya kai farmaki ga duk wanda ya farmake ta, ko da cika baki ne da farfaganda? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya sa mu dace. Na gode.